Mu girmama maraya, mu ji tausayin maraya, mu taimaka wa maraya. Maraya kafin ma a zo kan dukiyarsa, mu'amala da shi kanta akwai haɗari. Idan ka kiyaye, za ka ga an samu alherin Allah. Idan mutum ya wulaƙanta maraya, bai kiyaye mutuncinsa ba, mutum zai zo ya gamu da fushin Allah. Inna Allah yanzuru ila baitin fihi yatimun mukrimun. Allah yana yin duba na rahama zuwa gidan da yake akwai maraya, marayan kuma abin girmamawa. Dan hadisin Annabi a haka ya tsaya maganar kenan, kai kuma za ka fassara hadisin ka nemi sunkuye na wannan hadisin. Akasi, idan gida da maraya yana cin wuya, ana wulaƙanta shi, to wannan gidan Allah ba zai girmama gidan ba, kuma Allah ba zai dubi gidan da wato ainihin duba irin na rahama tasa ba. Saboda haka ashe maraya a tsakanin muminai ko a tsakanin bayi, imma ya zama alkhairi wa imma ya zama kishiyar haka idan ba a girmama shi ba. In kana neman ka ga waye dan wuta, wane ne dan wuta? Shine wanda yake cin dukiyar maraya. Daga cikin illoli na cutar marayu da cin dukiyoyinsu shine shiga jahannama. Don Allah shi ya faɗa na cewa wanda duk suka ci dukiyar maraya, wanda duk ya ci dukiyar maraya ya sa a cikinsa, to a taƙaice dai kawai ya ci wuta ne, kuma da sannu zai sadu da wuta. Saboda haka dole mutumin da yarda da lahira, yarda da Allah zai kama shi, yarda da Allah zai sakamako, yarda da Allah zai, to ya nisanci cin dukiyar maraya. Tsakaninka da maraya taimakawa, ba zalunci ba. In dai ka ci dukiyar maraya, in dai ka cin ka haɗa ta a dukiyarka, ko ka ce ka raya 'ya'yanka, kai musu abinci da abin isa da jin daɗi suka ci, to ka sani, ko kai musu ko ba kai musu ba, ka sai musu tsiya da talauci. Saboda haka mutum ɗaya ya gane a nufi Allah a gyara mu shine nasara. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka jikan magabatanmu, Allah ka yi musu rahama, ka ƙara musu rahama, mu kuma ka samu gama lafiya.